سر لا يريم بقدسه. محمد شمس الحق فضلا وشهرة، وهو العلم المعروف عين تنزه. جمادات هذا الكون تدري محمدا، كذا العجم والأعجام من بعد قربه. تنكر معروفا لدى كل عاقل، فما عرف المختار إلا بنفسه. ومنا أتانا مرسلا وهو رحمة من الله مولى الخلق عازم بخلقه. وزكاه رب العرش وهو مبرز، وقربه قربا يخال لجنسه. وما ولد الرحمن فهو عبيده، فجل إلهي ليس شيء كمثله. ولكن أعلى الخلق فضلا ورتبة، محمد ذاك العبد دون مشبه. Shehu ya ce لذا تام قلبي قد سلوت لحبه جميع أحبائي وذا دون كتمه. وما شاق قلبي الجيد ما الجيد بل هها سراب لدى طه الأمين المنزه. تسليت عن ليلى وميلى وكنني بطه أمين الله هب المنوه. نبيذي وخمر الدهر سرد مدينه، وذلك حصني وهو جيشي لنصره. كفاني ابتهالا في حياتي وبعدها بأن نبي المصطفى خير رسله.
اللهم صل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه.
Mun bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba. Mun bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba.
Da gaskiya ba da wasa ba.
Na gode Allah mai ni'ima mai basuwa ba da guni ba, mai ba halittu da baki ɗai, mai ba da yaro da babba. Mai ba mu gausin mu Barhama da ba mu wanda bai yi ba.
Bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba.
Na yi salati wurin manzo gwarzon da ba yo iri nai ba, duk annabawa gabaki ɗai shi ne mashayar su ba wani ba. Yana ga da ceton ni har yanzu ban daina sabo ba.
Bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba.
Yarda ta Allah da manzon sa gun Shehu Tijjani mai girma, sannan halifa sama hikima ɗan Abdu ya Shehu Barhama. Duk wanda ya bi ka ya zama bai faɗa ramin bala'i ba.
Bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba.
Manufar bala nuna shauƙi ne gun Shehu dan shi muke fata, dukkan lalurar da ta gita ga na gita wallahi ƙyale ta, ya alfamantar da ni shaini ban son ta ko kan kai fa ba.
Bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da wasa ba.
Taron cikin duniya jama'a kowa da tarin bukatu ne, wani son sarauta, waɗansu kuɗi, wani ko ya za an yi suna ne, da za ce ni nike fata a cikin su ban zaɓi komai ba.
Bi ka ya Shehu Barhama da gaskiya ba da
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Da karama annabi daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Manya-manyan shehunai da manya-manyan khalifofi da Sarakuna addinin Musulunci, muƙaddamai, muridai, zakirai, 'yan agaji, jama'an musulmi maza da mata, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoya Sheikh Abul Abbas Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu da muka taru a wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar wadda mai gabatarwa ya faɗi, ni ina bisa kujera biyu ne. Kujera ɗaya ita ce ta Khalifa Sanusi, wanda bara ma an gayyace shi wannan taro bai samu tahowa ba, ya niƙa min wannan dila. Ni ta tatarniya da ita, alhamdulillah, har ni kai ta da ƙyar. To bana ma sai suka bani takardar gayyata. Muka haɗu da shi Abuja, ni ce mutanen nan da suka yi maulidi bara a Kebbi har yanzu suna sake taron, kuma ga gayyata. Ya ce to, da Allah yana ba da haƙuri, abin da ya faru bara shi zai faru bana, saboda abubuwan da aka gabansa ba za su ba shi dama shi halartu ba. Amma da Allah, kamar yadda ni wakilce shi bara, to bana ma in wakilce shi. Yana gaisuwa, yana godiya da girmamawa, yana sa albarka ga wannan taro. Kuma ya ce insha Allah in ana kure kanmu aka yi kamar wanda Hausawa ka cewa, wata rana za ku gan shi da kanshi ya zo ne, insha Allah mu gan shi tare da ku. Ya ce yana gaida masu shirya wannan taro kuma yana musu fatan alheri. Kuma abin da ya aiko da shi su ne kamar haka. Na ɗaya, yana kira ga dukkan Tijanawa kan cewa su ƙara haɗin kai tsakaninsu da junansu, tsakanin zawiyoyinsu, saboda in haɗin kai bai samu ba, tahiya ba za ta yi ba. Duk wani abin da ake gani ya raba mu, in ji Khalifa, to abin da ya haɗa mu ya yi shi ƙarfi. Shi ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da salatul fatihi lima ughliqa da istighfari. Ya nuna cewa kamar yadda ɗiyan talbaha suke haka a cikin wannan zare, to haka muke. Don haka ba wani abin da zai iya raba ɗiyan talbahan nan in dai ba kacewa ta yi ba. To kamar haka yake cewa yana kira gare mu mu ci gaba da haɗin kai. Bayan haka ya kira samari cewa a tashi tsaye a cikin dukkan lamarin duniya da lahira. Zomo ba shi kamuwa da kwanci, mai biɗar duniya dole sai ya ja ya ƙaho wando, mai biɗar lahira hiyaka. Saboda haka almajiran Shehu Tijjani ba a san su da zama ci makwanci ba, don haka ya kamata su karɓa sunansu. Shi kanshi Shehu Tijjani ba ci makwanci ba ne, balle almajiransa su zama haka. Saboda haka ya yi kira ga cewa dukkan sana'ar da Allah bai hana ba, wanda ɗan adam ka yi ya samu itimadi wajen kasabin rayuwar shi, to ai ƙoƙari a yi ta. Saboda tahiyar wannan Tijjaniya tahiya ce malamatiya. Malamatiya tahiyar su ba wai mutum ya zanna cikin masallaci ya ta kwaɗan wuridi ba, a'a, ba haka ba ne. Lokacin wazifa mu haɗu da kai wurin wazifa. Lokacin sallah zo a yi sallah. Lokacin lazumi zanna ka yi lazumi, in an gama kowa ya koma zuwa aiki ne. Dillalin awaki ya yi kasuwa wurin sai da awaki, ɗan sanda ya sa kaya ne wajen harkar ɗan sanda, lauya tafi wajen lauyancinsa, lakcara wajen lakcara, manomi, makiyayi, kowane mutum cikin sana'ar da Allah ya halatta ya yi tuƙuru domin amfanin kai ne da amfanin al'umma. Wannan abu kenan na biyu wanda Khalifa ya ce a faɗa mana. To sannan yana kiran mu da riƙe Allah, wanda wannan shine babbar sana'ar mu, riƙe Allah. Ya ce mu sani cewa duk abin da za a riƙa ba Allah ba, riƙon banza ne. Allah ɗaya ne alhaƙu, kuma wanda ya riƙe shi ba zai da na sani ba. Ya kira mu akan barin da'awa ta banza wadda mutane ci makwance matasa ka yi a yau. Ya ce mu kalli wanda salaf namu sun ka tahi, ba ka samun ɗan haƙiƙa, ba ka samun ɗan shiririta, ba ka samun ɗan da'awa, ko wannan su bil haƙƙi ya riƙa Allah har ya gamu da Allah saliman ganiman. Ya ce to wannan ya ishe mu abin lura, sai mu yi koyi da su. A ƙarshe Khalifa ya muku fata alheri, kuma ya ce Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Wannan saƙon Halifa kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa Sanusi ne wanda kun sani, wanda atatul khilafatu munqadatan ilayhi tujarriru adyalaha wa lam taku tasluhu illa lahu wa lam yaku yasluhu illa laha wa law ramaha ahadun ghayruhu lazulzilat al-ardu zilzalaha wa law lam tutihu banatul qulubi lama qabbala Allahu amalaha. Wannan khalifa ne wanda Allah ya kawo mana shi daidai lokacin da muka buƙata iri ne, saboda ya zama mana Zulkarnainin ɗariƙar Tijaniya. Muna nan muna ta wuridin mu bai ƙara mu ko kwabo ciki, da lazumi da wazifa da zikirin juma'a da komai. Khalifa ya iska muna yin su daram, wasu ma matsayin shehunansu suke a ciki. To amma da yadda Allah ya shirya mana su, sai da ya ƙera shi irin da ya ƙera Zulkarnaini, sannan ya kaɗo mana shi cikin Tijaniya, domin irin inda muka son ambolin tashi ya zama mu da amboli wajen tashi. Babu shakka Tijjaniya ta yi sa'a da samun Khalifa Sanusi a matsayin khalifa na Tijjaniya, wanda yake shi ya amalu fi gairihi wa la ya amalu gairuhu fihi. Yana aiki cikin duk wanda ba shi ba, saboda in dai mutum almajirin faila ne a ƙasar nan, to lalle lalle Sanusi na da hannu a kan shi, tunda baban shi shi zo da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim na radiyallahu ta'ala shi ne duka kuɗin kuduma a cikinsa. Kaga kenan duk wani wanda zai sha kuma shi ɗaga hannu ya yi kirari, far'i ne asali Sanusi. Saboda haka madalla da shi, manuhohinsa ga wannan ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, musamman matasa, muna roƙon Allah ya cika masa niyya. Khalifa ya damu da ganin irin yadda muke kara zube, ga mu da yawa, kamar yadda yake faɗi kullum, wajen mutum miliyan 50. A in ka bincika cikin tahiyar ƙasa, la athara lana wa la aib, ba ka ganin hakikan mu, ba ka ganin alaman mu. Yana jin cewa dole ne tahiya ta sake ta yadda ɗan ɗariƙa zai ci gajiyar zamansa ɗan Najeriya. Kuma insha Allah ya ɗaura ɗamara. Kwanakin nan kawai ya lallabo mana abinda ba mu saba ji ba, wajen ya ba mu wajen minha, abinda ake kira admission na kowace jiha, ya ba mu dama mu kawo mutum shida waɗanda za a kai Morocco su yi karatu. Karatun nan ba wai kawai karatun addini ba, a'a, cikinsu mutum uku su je su karanta tsakanin lugan Larabci da Islam, mutum uku kuma tsakanin injiniyanci da likitanci da abin da za su yi. Wannan dama ce wadda zama na ban taɓa sanin an same ta Najeriya baki ɗaya ba. Domin duk inda aka yi to ko samu take ne yake. To yanzu Najeriya gaba ɗaya jiha 36, kowace jiha an ce ta kawo mutum shidda waɗanda insha Allah za a tura su Morocco ƙarƙashin shugabancin wannan khalifa, su je su yi karatun Islam, wasu su yi karatun injiniyanci da likitanci. Ya zan mu ne dama, mu ne hauni. Lana duniya wa man adaha ilaiha wa zaharul bahari namla'uhu safina idza balaga al-fitamu lana fitama lana sabiyyun takhiru lahu al-jababir sajidina. Wannan shi an khalifa, Allah ya cika masa. Yan uwa, mu da Shehu Tijjani muka yi wannan magana tare da shiga radiyallahu ta'ala anhu. Wa ma adrakum man ash-Shaykh Tijani radiyallahu ta'ala anhu? Abu Abbasi Maulana Ash-Shaykh Ahmad Tijani wani balarabe ne kuma jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda silsilar shi ta zaman shi jinin Annabi tana nan rubuce, wanda za a kida tun daga mahaifinsa zuwa ga Shehu Tijani. Nan malamai sun ba mu fa'ida, suka ce wannan silsila tana ɗauke da sirrin ismullahi al'azam. Saboda haka da mutum zai ɗauke ta ya kaɗa cikin dukiyarsa don tabarruki, sai dukiyar ta albarka. Da mutum zai amfani ta a gida ne don tsari, Allah zai tsare. Da mutum zai tawassuli da wannan salsala ta sunayen kakannin Shehu Tijjani zuwa ga manzon Allah akan wata buƙata tashi, da ya ga mamaki da bai buƙata. Kakanninsa na farko sun baro ƙasar Makka ne suka komo a kudanci, suka komo arewacin Afirka suka zauna, ya ta hayayyafa har aka haife shi. An haife Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shekara ta 1150 daidai. Ya rayu shekara 80 Ya koma ga Allah. Wato kenan ya bar duniya shekara ta 250 daidai a hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ila yana za mu taƙaice mu ce yau da barin Shehu Tijjani duniya kusan shekara 214 da barin duniya ga Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala. Ya tashi a ƙarƙashin kulawar walidansa, kulawa ta gidan ilimi, gidan ma'arifa, gidan addini. Shi yasa tun yana da shekara 7 ya gama haddace Qur'ani da ƙira'a ta Warshi. A kullum in zo da dukan nanata, rashin kira ka sa karen bebe ya ɓace. A sannan da muke karatunmu na Warshi ne, amma daga baya ga wasu abubuwa nan dai sun kunnu kai, wanda sai wawa sai mahaukaci ke rena mafari. Ya haddace Qur'ani da karatun Warshi, sannan ya ci gaba da karatu irin wanga na nakali. Dukkan abin da aka azawa gaban malami a karanta ko a saurara shi faɗi ko a gani rubuce a itila'i, ga Shehu Tijjani ya kai shekara 21 ya gama da shi. Saboda haka abin da ake kira ilimi na nakali, Shehu Tijjani ya gama karatun shi kayan cikin shekara 21. Kuma a nan dukan ƙalubalanci sauran matasa masu sun ce da zikiri aka ganewa ko da zikiri aka zama malami. Gaskiya ne, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. An ji tsoron Allah, Allah zai sanar, amma ka fara sanin na zahirin ka bawa da shehin ka yayi wa alal warisu bisu zalika. Shehu Tijjani bai yi wasa ba sai da ya gama karatun komi da komi. Da ya gama karatu na nakali na ilimi na zahiri, sai kama da Allah, wanda yake shi Allah ba kare shi akai ba. To da ya shiga wannan gulbi fa, ya shiga kusan duk ɗariƙun zamani ne. Wata rana Sheikh Ahmad Tijani Inyas Al-Khalifa radiyallahu anhu ya ce muna Shehu Tijani sai da ya ɗariƙa fiye da 100. In ya karɓi tawan gawali, ya sha, ya sha, ya shanye nunin ta bata masai ba, ya je ga gaba ya karɓo ya shanye, ya je ya karɓi ya shanye. Ya yi yawo ƙasar Libya, ya yi yawo ƙasar Misra, ya yi yawo ƙasar Algeria, ya yi yawo ƙasar Saudiya, Makka, ya yi zama haramai da sharifai ne, ya haɗu da dukkan gubbaran masana Allah na zamani ne, ya kurɓe abin da suke da shi. Ya komo Ainu Madi a da ake ce ma Abisan Gol, domin ya zauna ya shiga wata halwa. Bayan dukkan wannan matsayi ba, ya kama halwa sai da shekara 17 cikin halwa. Tsakanin zikirin Allah da salatin annabi da ganawa da Allah, ta halla da zalika har shekara 17. Ne dai zuwa ƙarshen shekara 17 ɗin nan ya sadu da sayyidul wujudi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙasa ban farki ba cikin kwana ba. Wannan Allah ya gaya cewa to yanzu duk ɗariƙun da kai ɗauko a je su, ni zan baka tau, kuma ni ne shehinka. La minnata li ahadin alaika, ba wani shehi wanda zai yi ma kware ko ya faɗe ya ce ni a shehinka, babu, ni manzon Allah ne a shehinka. To sai ya ba shi wannan ɗariƙa mai wannan abubuwan da muke karantawa yau. Daga nan an ka samu ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya masa izini cewa duk wanda ka buƙata bisa ga nafila ba farilla ba ka bashi. To nan ne kullum muna faɗan wasu abubuwan da Shehu Tijjani roƙa a wurin. Ya ce to ya Rasulullahi, ka yi min zamanin wasu abubuwa masu zuwa ga wanda ya karɓi wannan ɗariƙa. Kamar mutuwa da imani, ya roƙi manzon Allah, manzon Allah ya yarda duk ɗan ɗariƙar da ya riƙa wannan ɗariƙa ba ratse ba tsayawa, to zai mutu da imani. Na biyu, shiga aljanna ba hisabi ba azaba, da wanda ya karɓi ɗariƙar da ɗiya ne da uwaye ne da sarakunai ne, in dai ba munkiran Shehu Tijjani ba ne, to za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Manzon Allah ya lamunce. Ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce ma almajiransa su zama su ne dufa ta farko shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince. Ya roƙi manzon Allah ya lamunce mai biyan tabi'at waɗanda suka yi tarakumi a kansu, tabi'at ba su suka abinda suka yi digangan da wanda suka manta ba su biya ba. Ya roƙi Allah, Allah shi biya cikin taskar shi, ka a ɗibi aikinsu wajen biyan abin da an kabi su bashi.
Manzon Allah ya amince sallallahu alaihi wasallam, ya roƙe shi dan ɗariƙa in ya riƙa ɗariƙa har ya koma ga Allah, dan ran da ya shiga lahira zuwa ran da ya shiga aljanna kai ya ga hirgita ko guda. Manzon Allah ya amince. Abin da suna nan duka ya amince da su. Sannan Shehu Tijjani ya karɓi wannan ɗariƙa ya ci gaba da bashi. Ɗariƙar nan ta ci gaba da yaɗuwa tun a wannan lokacin har ta kawo wannan ƙasa tamu. Allah ya ƙara ma mutanen Kano albarka waɗanda suna cikin rijalul uwal waɗanda suka karɓi wannan ɗariƙar har ta mamayo ta kawo Sokoto. Allah ya ƙara ma Sayyidi Umar Futi karama, wanda ya zama namijin maza wajen watsa wannan ɗariƙar a zamanin Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu. Wanda mun faɗa wata rana muka ce yana daga cikin karamomin ɗariƙa masu tada hankali. A ce Sayyidi Umar Futi ya zo Sokoto sadda daula Usmaniya take da ƙarfi na gaske zamanin Muhammadu Bello. Kuma shekunan ɗariƙar, shekunan daular dukkan su ƙadirawa ne. Amma sai da Umar Futi ya sauka Sokoto kuma ya nasa ban ɗariƙar Tijaniya ta ci gaba da watsuwa ila halu majarra. Har ya kai hatta da Muhammadu Bello ana cewa shi ma ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Zan karanta muku wasu baitoci ne waɗanda a cikinsu ne muka jin wasu abubuwa masu kama da lallai Shehu Muhammadu Bello ɗan Tijaniya ne. To ɗariƙar Tijaniya ne ta ci gaba da watsuwa har ta kawo yanzu. Sannan Shehu ya yi alƙawari cewa a cikin wannan tahiya akwai wani abin da ake kira faiza wanda zai zo ga ɗaya daga cikin almajiransa daidai sanda ake cikin matsanancin wahala. Wahala ta huska biyu: wahala ta rashin sanin Allah, mutane har suna magana tarbiyya ta bace. Irin wanda tarbiyya da kaka gamuwa da yaro ka sami tarbiyya cikin bakwai biyu ya hito yana faɗin kashi ya game, to wannan ya bace a wannan zamanin, har ana cewa babu tiyata. To sannan sahibul faida zai bayyana. Sannan wahala ta rayuwa, ta abinci da sutura, wurin kwanci da sauransu, da kuma rashin lahiyoyi ba iyaka, daidai wannan lokacin ma'abucin wannan faida zai bayyana. Wanda shi kashi Umar Rubuci da ya ja bunƙasa ya ce shine mai faida, amma ƙarshe ba shi bane, sai ta bayyana ga sahibul lokaci Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala. Wannan da ta zo sai sanin Allah ya sauƙi. Kuma gashi nan Shehu Ibrahim yana faɗa, wa asgaru atba'i bari'un min shirki, mahi ƙarancin mabiyana barrantacce ne daga shirka, ya san ma'anar la ilaha illallah tsaf. Allah ya bayyana wannan. Da mai waƙan nan bai bari ba, da shi ko ya gwada mana irin wada Allah ya zubo faila da dukkan abin da ya tsananta ya yi sauƙi a zamanin bayyana Shehu Ibrahim. Na zauna tare da Sharif Maulaya na Katsina muna hira, ya ce ya je Kaulaha farkon bayyana faila, tsanani na tsanani, wanda abinci yana da wahala, sutura shi tana da wahala, wurin kwanci haka da dukkan abin da yake na rayuwa ne ana cikin wahala. Amma ma garibin sai gashi duk Allah ya kusa da wannan. Yau in ka je Madinatu Kaula sai ka ce Madina fata ce, in dai magana a benaye ake. Wata rana muna zanne tare da Hassan, Shehu Hassan, muna cin abinci, ya ce mana kun san lamarin Allah gaskiya ne. Yan shekaru kaɗan da sun ka wuce waɗannan benaye da kuka gani duk bukkoki na da killaye, amma yanzu kun ga duk Allah mai shi su gidajen sama da benaye da sauransu. To kaga kenan sahibul faida ya zo da faida ta bangar guda biyu ƙarƙashin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Faila ta sanin Allah ga ta nan yau haɗin hakika gare mu waɗanda sun mace da kuma muna jiran mu kawo su komo. Sanin Allah ya zama gashi nan yara ƴan ƙanana sun san Allah sani na tsaf. Wata rana muna gidan wani malami sai ce ai abin nan da ake wai tarbiyya wallahi ƙarya ne yan ɗariƙa kawai almajiransu, ai wannan abin hoho babu shi. Ni ce wallahi akwai shi. Idan yana musu kawai ya zo ba da mun kirci ba. Samu muridin Shehu Tijjani wanda aka izinin sa wazifa ya sa shi wazifa ya ba shi tarbiyya ya dama zikirin ya ba shi. Wallahi cikin bakwai biyu zai hito ya gane duniyar da haka ni ba ita ce wani abu ne na daban. An sana Allah yana nan.
Saboda haka kaga duk wannan abubuwan sun zo mana ne ƙarƙashin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Wannan ɗariƙar tamu da Sheikh Ahmad Tijjani zo da ita, ita ce ɗariƙa mahi girman ɗariƙu duka. Eh, mai yiwuwa wani ce to mun cika riga da iska, amma dai ba cika riga da iska ba ne, iyakar iska kenan. Wanda Allah ya hihita Annabi Muhammadu bisa ga annabawa, ya hihita musulunci bisa ga sauran addinai, haka ya hihita Sheikh Ahmad Tijani bisa ga dukkan sauran waliyan Allah tun daga Annabi Adam har Musa ƙaho. To haka kuma ya hihita ɗariƙar Tijaniya bisa ga dukkan ɗariƙu. Kuma ga tara gun malam, ga kyau ga arha, lazumin sahi minti 10 sai shehunai, lazumin maraice minti 10 sai shehunai, wazifa minti 30, zikirin juma'a awa 1. Kuma dukkan abin da aka samu cikin wannan ɗariƙa, wanda ya riƙa wannan wallahi zai samu. Da ka nemi auraro na wata ɗariƙa, da ka ga abin da ya zaƙi. Sannan ita ce ɗariƙar da in ka fara kiɗan salsalarta, dukkan muridi yanzu nan cikin nan da muke, in ka ce ƙida ya ma shehun nan da ya karɓi ɗariƙa gare su, insha Allah ba a ƙida mutum bakwai sai an kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ɗariƙa mai ka fara ƙida sai ka ƙida wajen mutum 100 da wani abu kafin a kai ga shehinta. To amma mu salsala guntuwa sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗariƙa ita ce Allah Jawharatul Kamali, wanda ita ko sirrinta, mai son ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manaman cikin kwana, kullum shi alwala sanda zai kwanta, jikinsa da tsarki, tuwahinsa da tsarki, wurin kwancinsa mai tsarki, ya kwanta fuskanci alƙibla, ya karanta Jawharatul Kamali guda bakwai cikin tsarki da natsuwa, insha Allah zai rinka ganin manzon Allah cikin kwana. Shi ko man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati fa inna shaytana la yatamassalu bi. Duk wanda ga gani cikin kwana da sanu zai ganin farke, saboda shaytan bai iya rikida ya zama irina. Sannan wannan salati na Jawharatul Kamali ba za a kanta bakwai ba a wuri mai tsarki da alwala da hai'a kyakkyawa sai ruhin manzon Allah ya zo wurin. Kuma in ya zo ba zai tashi ba sai an gama karantawa. Nan ne suka tato manzon Allah nawa zai kasu, sai mu ce rana ma nawa za ta kasu. Kai saboda haka wannan dariƙa tana da abubuwa da yawa. Yan uwa, ba zan yi nisa da surutu ba saboda galiman surunan wanda muke jira insha Allah mu ji a da ya zo mu da su daga Abuja ko ba za su kashe kwata. Amma ina son in sani, in sanar da ku cewa wannan ɗariƙar mai ita yana da martabobi guda biyu. Akwai martaba ta khatmiya, akwai martaba ta katmiya. Martaba khatmiya shine zamansa cikon waliyan Allah baki ɗayansu. Ba ana nufin da bayansa Allah bai kuma wani wali ba, a'a. Amma martaba ce ta kolin waliyantaka wanda kai tsaye ita za ta yi istimdadi daga hadaratun nubuwati, ta sha duk abin da ta sha da raba ma dukkan talikan Allah. Martaba mahi ɗaukan khatmiya da shi kaɗai ya same ta radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa ya zama khatmul awliya'i. Ba wai ba a kun wali ba shi ba, amma martabar da yake a kanta babu wani wali a duniya wanda zai kai a kanta. To kuma yana da martaba ta katmiya. Katmiya shine Allah ya ɓoye sirrin shi. Sirrin Shehu Tijani a ce a kware a gami na bai kwaruwa a gane ko mina na, ba wanda ya san shi sai dai Allah Rabbul Izzati da Sayyidul Wujudi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ko almajiran Shehu Tijani haka suke, sirrin su sanin wanda yake sai dai Allah. An game abin an ɓoye a yi ni bugu sai can. Amma wallahi summa wallahi summa wallahi, da za a bayyana nuri da albarka da haske da girman waliyantaka da almajiran Shehu Tijani suke ɗauke da shi, to da kowa an dariƙa. Amma saboda haka ya ɓoye sai mai arziki bai ba ko da ya zuwa lahira suke ne inda bai taɓa zato ya wurin. Ba waiwaya ko tone tone kuma kullum mamaki ni kai almajirin da an rikida talba Shehu Tijani a matsayin muridi ya zanka tafiya shi na waiwaya, wai gurbaniya ya kabiɗa, wai waliyantaka ya kabiɗa, wasu ma sun kira kansu gausi.
Sun kira kansu wani abu, menene shiriri ta banza? Wallahi tallahi billahi babu martaba yau wadda ta wuce ka zama almajirin Shehu Tijjani. Kuma kullum abin da muka cewa mu dai, in dai Allah ya yarda bi fadlihi mutu da wannan talbaha a matsayin bukurtun almajirin Shehu Tijjani, wallahi duk abin da muka faɗa duniya da lahira ya biya. Wanda ka faɗa mu ƙari gare ya je ya samu. Amma mu koratan almajiran Shehu Tijjani ya a duniya da lahira. Su ma masu neman wani abu rashin sani ne, da sun sani da ba su biɗa ba. Don ana cewa wani abu bisa kan ido bale ya gani. Na ga MC yana harara ta, to bari ga sako da Allah ya isar, kuma kai haƙuri. Wannan kasida ce wanda Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu ya yi, yana yabon Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Malamai suna da ita a cikin zaurensu, amma almajirai masu neman ilimi da yawansu ba su da ita. Shi yasa nace to bari in ɗanɗana musu wani abu daga cikin abin da salaf na wannan ƙasar suka sani na girman Shehu Tijani. Ga shi abin da yake cewa, ya ce: Ibbil manazil sal atlal awtani an sakiniha wa an dayyar khillani da an ka salma wa hindan warrababa wa sal an halihin biha min ba'd azmani da anka تذكرها لا نفع فيه ولا يغنيك شيئا سوى تهيج أحزاني قد أكبرت بعدها قدم وقاطنها من بعدهن أقاطيع لريان بل فاذكرن أخلاء ألفتهم بذلك القطر هد عن ذكر غزلان هم الذين علوا قدرا فويق سماء وشاء ذكرهم بفضل الرحمن لا تركنن إلى من دونهم أبدا لا يحجبنك منهم حرز هبان لا ترضين بحز دون حزهم إن كنت رائم أبدال وإحسان هم الملوك فما ملك لغيرهم أهل المنازل نالوا كل رضوان ورد مواردهم وشرب مشاربهم وهضر محاضرهم حبا للرحمن وانزل منازلهم واذهب مذاهبهم وازرع مزارعهم شمرت كندان لهم برازخ لا يعطى لغيرهم وحسن رأي وتحصيل تجاني ونسأل توفيقا بجاههم وجاه شيخهم المشهور تجاني. Yace bijahi rabbi fasfaha imna rabbana min harri niran wajazub bayna al-hadarat hijab bijahi shaykh la yuqa dalal bila shawb lil hazl shaytani kayma nu kannisahu bi shuhudika fi hadara mulkika min talbisi awani rabbi sa'altuka bil muqtadina sallim wa sallim alayhi kullu azmani وارض عني تغفر كل مجواره بأبي الهاني تكشف عن أيهما حتى أراك بتحقيق وإيقان وأن تثبتنا في ورده أبدا وأن تجاورنا في دقواني. Ne muka tare gama da ƙari. وأن تثبتنا في ورده أبدا وأن تثبتني أبدا ورنا في دار الرضوان. Yace an tuballigana sama talib wa an tumallana arsan wa an tufiyaha alqudus mahitan li kulli ma addaja min qishri adrani wa an tusamihani an kulli ma tubawwi'ana fi ridwani wa an tukhalla hubban mustafidami kayma hibahu ahyani ustur uyubi bisitrin minka ya sanadi la tahdi ya rabbi sayyid al-musabbahu man أعطاه أعلم من أصحاب إرمي. يقهر النوالي أمني لائذه يؤتي الجنان جاء شر نيراني مولاي مولاي قد مرتبة يكل عن دركها أصحاب عرفاني أرشاء فضلك في الآفاق منتشرا أنوار صدرك تهدينا للرحمن كان كل شريف الأصل ذا شرف لأنت أشرفهم من الرحمن. إن كان كل شريف الأصل ذا شرف لأشرفهم من عند الرحمن. Yace la anta arfa'uhum qadaran wa manzilatan binaili izzin wa tafdilin wa ridwani. Qad kana jadduka fil arsali hatimatan wa kunta hatimatan aqtabi tijani. Wa dhaka irthun haqiqi wa laysa yura man yadda'i dhaka illa anta tijani. La anta sayyiduhum turran bi ajma'ihim ragaman li kulli anidin akhlani. Anwar wajhika yaga kulla qasidiha, نور صدرك يهدي أهل إرف. طلبت كل مقام عند سيدنا ولل أسماء من خزي في نار لله ظمآن من بركات وجهك أن يدرك رضوان رضواني وأن يزيد لنا بقدرك من سر وإحسان. Wannan kasida wajen baiti 40 ne. Wani Bello bin Shehu Usman ya yi cikin da Shehu Tijani Allah ta'ala. Dama wanda ya ba su warware su in ka ji hayaniya to ɗan ku ci ku ba mu ne masu ya kawo. Amma shi wali wurin Allah yana samun madadi daga waliyan Allah ban hayaniyar ta ƙilwar kalu. Saboda haka Allah ya ƙara karama. Mutane za su yi mamaki karanta wannan kasida, kuma na samu muna rigima da sauran ƴan kadiri har yanzu ba mu saki ba. Wallahi ba mu saki ba. Wacce Muhammadu Bello dan Kadiriya ne? Mu ce eh, mu ma mun ce dan Tijjaniya ne. Cewa Malam Muhammadu Mai Shehi lokacin da za mu yi maulidi ya ce 1970 Shahim ya rubuta takarda zai zo Sokoto. An kai ta kulla da walwala, ƙarshe dai bai samu izinin tahowa ba ya fasa. Izini min al-hadaratu ba da bai samu izini daga hadaratu ba cewa ya taho sai ya fasa. Amma wannan ba magana ce wanda aka faɗa. Ƙarshe dai izini bai samu ba taho ba ta yi, sai magana ta tsaya nan. Amma kafin a tsaye da magana sai da ya tambayi su matsan. Ya ce tsakanin Sokoto da Kano kilomita, tsakanin sa Wurno aka ce mai kilomita kaza, in ne zai Sokoto sai na zo Wurno. Janiya wasu kai wanya. To Allah bai so ai haka ba, haka abin yau. Saboda haka wannan daga in dai tafiya mutum Allah shi kuma, amma in bi hajatan fi nafsi Yaqub ya qadiha, in akwai wata buƙata da ya kalike ko wani ɗalikai to ya tafi inda zashi. Amma dai ɗariƙa ta sanin wanda ta haɗa abu biyu, ta haɗa a ɗariƙatu littakhalluqi wa ɗariƙatu littahaqquqi. Ɗariƙa ce wanda duk ne ana ganin shashashe ne, amma ko in suna gaba in ya gamu da su sai ya ce waɗannan na Allah ne saki. Saboda bai tadarruji yau da gobe sirrin istighfari da suka yi da salatu fati da la ilaha illallah ba za su koma ga Allah ba sai su sun gyaru, ya bar ƙarya ya kama gaskiya, ya bar riya ya kama.